Sai kuka ji an dakatar da ma'aikatan Muryar Amurka, wato VOA ko? A Juma'ar da ta gabata ne dai Shugaba Trump ya rattaba hannu kan wata doka ta rusa wasu ma'aikatan gwamnatin Amurka guda bakwai, daga ciki har da kafar yaɗa labarai ta Muryar Amurka da aka kafa tun a shekarar 1942. A cewar Trump ɗin, ya ɗauki wannan matakin ne saboda kafar tana yaɗa labarai na son rai. Sai dai, mutum nawa wannan abin ya shafa? Bayan wannan dokar dai, dakatarwar ta shafi aƙalla ma'aikatan VOA 1,300 da kuma 'yan jarida masu zaman kansu da ke yi wa VOA ɗin aiki, wato freelancers 500. Kafar tana yaɗa labarai a cikin kusan harsuna 50 da suka haɗa da Hausa, Ingilishi, Larabci da Swahili da Faransanci da dai sauransu, wanda a mako guda kimanin mutane sama da miliyan 360 suke sauraro. Trump dama a wa'adinsa na farko ya taɓa sukar kafar da cewa tana yaɗa labarai na son zuciyar. Sai dai fa amma yanzu ya ce Amurka ba ta da kuɗaɗen da za ta iya biyan ma'aikatan VOA. Ashe za a iya dakatar da ma'aikatan gwamnati lokaci guda? To yanzu ko mecece makomar ma'aikatan? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.